Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna tare da mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa a ƙungiyar damben Maraban Nyanya. A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mun ƙara dawowa wannan satin. A al'ada kana ka saba gaya ma jama'a damben da ka shirya a wannan gidan damben naka. To ga mu wannan satin kuma mun ƙara dawowa. Barka da warhaka.
Barka da. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya Yayi Sule. A jama'a, kamar yadda muka saba al'ada, duk sati muna gaya muku wasan da za mu yi. To yau take Juma'a, ina muku fata an yi sallah lafiya. A masoya kallon damben gargajiya na Najeriya ko kuma na duniya gaba ɗaya, ina muku da fata an yi sallah lafiya. A wasan da za mu yi shine wasa ne na matasa wanda zai burge mutane ya ba da sha'awa, shine damben Kaddara Autar Ɗan Bunza. Dambe na farko kenan, Kaddara Autar Ɗan Bunza da shi da mai kacau kacau, wato na kasu mai kasa kenan.
Damben fansa kenan.
Damben fansa kenan, a damben ₦100 har ₦50,000. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon Autan Mamman da shi da Autan na Aisha. Mun ga muku za a maimaita wannan damben, shi ma ₦100,000. To sannan kuma akwai damben Ɗan Aliyu Dogon Sisko, za a yi shi shi ma damben naira hamsin, 50,000, saboda dambe ne wanda za mu sa za a yi shi wanda zai burge mutane, wanda kuma kowa ya kamata a ce ya samu. Sannan akwai wasanni da yawa wanda za a yi a cikin wannan gida. Sannan akwai damben ɗan daban autan ɗan Bunza, shi da biyun Sama'ila. Eh, Bahagon biyun Sama'ila ma shi. Wannan duka dambe ne wanda za a yi na kasuwa. Akwai dambe na kasuwa ɗaɗɗaya har kamar dambe guda 20 ko 30 wanda za a yi. Mun muku alkawari in ma sha Allah duk wanda ya zo wannan gida zai fita da farin ciki, kuma za a mai wasan da yake so, saboda akwai matasa a gefen kudu, akwai matasa a gefen arewa, akwai matasa a gefen gurmaɗa, akwai kuma manya. Sannan mun yi shahararren bako wanda ya zo, dogo dogo dogon mai Dogon dogon Mai Takwasara, shi ma mayaƙi ne.
Dogon mai tafasa.
Sannan akwai Shagon Basiru, shi ma mayaƙi ne. Shi ma akwai wasan da za su yi wanda duk mun haɗa wannan wasan da shi da Autan Sani Gidan Ɗan Kande. Akwai kuma dambe da muka haɗa dai, dambe dai da aka rubuta dai kamar dambe guda 20 zuwa 30 wanda za a yi. So za a yi dambe ne wanda ma in maka damben ta yi nisa, bayan za a je a yi sallah kuma a dawo a zo a ci gaba, saboda dambe ne wanda ake yi har a gaji da shi in masha Allah. Saboda kar ka bari a baka labarin wasan da za a yi.
A to na farko, me ya jawo hankalinka ka sa damben a Kaddara da shi da mai kaci bayan an taɓa yin damben?
To yan kallo suna son damben, yan kallo suna son damben, kuma duk abin da yan kallo suke so shi ya kamata mu musu, saboda mu burge su, saboda duk wannan harkar da muke muna da yan kallo ne. Sannan shi wannan Kaddara yana lokaci, sannan shi ma mai kaco kaco yana lokaci. To ya kamata a haɗa wannan damben. Sannan akwai wani yaro da ya taso daga Yalwan Shandam, wanda shi ma yana hanya, in Allah ya so da zai zo, wanda in Allah ya yarda ina ga a yau ɗin nan zai shigo wannan gidan dambe, ana kiran shi Kala Bindi. Shi ma zai zo ya wasa. Mu dai ba mu waye shi ba, amma Alhaji Musa Mai Tukunyan Mayu shi zai taho da wannan yaro, zai taho da Yalwan Shandam, amma ba kude ne. Shi ma zai wasa a wannan gida in masha Allah.
To masu kallo da sauraron mu, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa kenan, mai damben mai gidan damben Maraban Nyanya, inda yake gabatar da wasannin da za a gabatar a wannan Lahadi. To magana ta gaba, Ciyaman, a satin da ya gabata an ga kai wani abu wanda abin ya daɗe yana ba mutane mamaki, mutane na ta cece kuce akan magana. Bayan an gama dambe kala-kala wancan satin, sannan za a taka damben Alasan da shi da Zazu, sai ka ce a dakata, kowa ya je ya sallah sannan a je a dawo. To wannan abin ya burge mutane da dama. Kowa me za ka ƙara, wani haske za ka ƙara gaya ma mutane akan abin da ya faru?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kam Aliyu, ka kara tambaya ta akan wannan abin. Mai abin da yake faruwa shine a rayuwar mu yanzu wannan iska mai hura, babu abin da ya rage mana kamar sallah din. Sallah ita ta rage mana, saboda duk wani wasan da muke, idan lokacin sallah ya zo za mu dakatar da shi, mu jama'a su je su yi sallah, saboda shine mutuncin mu, saboda rayuwar ta riga ta zama wata iri. Kuma sannan kamar yanzu abubuwan da suke faruwa ne a maganar zanga-zangar nan. Alhamdulillah, alhamdulillah, ba wai zancen fariya ko ganin ido ba, wannan shugaban kasa yana ƙoƙarin shi, sannan gwamnan mu na jihar Nasarawa yana iya ƙoƙarin shi, amma akwai mutane wanda suka fito wanda an ce cewa a yi zanga-zanga na lumana, wanda mu mun ce ma zanga-zangan ma ba ta da amfani wurin mu, saboda wannan tsadar rayuwar da ka gani ba wai Najeriya ba ne kawai, duk duniya ne. Kuma mu tabbatar cewa lallai wannan abin daga Allah ne, baka da yadda za ka yi. Mun tunani lokacin da muke yara, ni ma'aifiyata an aurar da ita a ₦10 ne sadaki, ₦10. A ₦10 nan saniya ne aka je aka saida, ba ƙaramin saniya ba ne ba.
Mahaifina yana gaya mana wannan tarihin. To yanzu ka ɗauki saniya ka je ka sai da saniya guda ɗaya, kana iya sai da shi miliyan 1 ko kuma miliyan 2. Ko ba gaskiya ba ne ba? Dole rayuwa tana juyawa. Sannan ka ce cewa manomi ya sayar maka da abinci araha ko ya je ya sayar maka 200 ko 300, nawa ya kashe takin, nawa ya je ya kashe, sannan wurin noman nan babu shi, nawa ya je ya kashe yayi wannan noman. Rayuwar nan daɗa juyawa take yi. Sannan duk dan Allah, ni a matsayina na talaka wanda ni ba komai kowa ba ne a Najeriya, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, noman da muke a Najeriya, Aliyu, ya isa ya ciyar da mu. Ina da yaƙinin local government ɗaɗɗaya wanda na sani a rayuwa na kamar local government guda biyu zuwa uku, kamar Mangu local government, Plateau State kenan, inda na sani, sannan samu naka nan a angon Bawan Lere, suna noman da ta isa ta ciyar da mu Najeriya. Kaji muka je muna kiwo da aladu da karnuka, za a ga abincin da kare zai ci ya fi na ɗan adam. Yaushe Allah zai bar mu? A ce abincin kaji kaga an shiga da abinci tirela 10, tirela 100, duka abincin kaji za a je a yi. A abincin da kajin nan sai na Hausa, wa ya san wani kaza agri? Za mu yi noma, maimakon mu mu ci abincin nan ya mana amfani, sai a je a kwashe a sayar ma masu kuɗi. Su je a je gidajen gona mana in ana son ganin masara a ce babu ita. Wa billahi lazi gidan mutum zai kwana da yunwa amma kaza ba ta kwana da yunwa. Babu wani mai gidan gona da zai bar kaza ta kwana da yunwa, amma zai iya barin talakawan shi su kwana da yunwa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, noman da muke ta ishe mu mu ci mu sha Najeriya har ma a fitar da shi waje. Amma wanda suke ba shugaban kasa shawara su ba shi shawara, in ana son cewa a daina yunwa Najeriya, abinci mu rasa yadda za mu yi da shi, a daina kiwon kaza a gari. Ni shawara ta kenan a matsayina wanda ban da wayo ko kuma ban da ilimi. Muna bin gidajen gona muna ganin abubuwan da ke faruwa. A daina kiwon aladu da karnuka, saboda abincin da ake ba su shine wanda ake ba mutane. Abincin da za a ba kare ya yi na ɗan mutum, abincin da za a ba alade ya yi na mutum. Ko me da masara ake yi, abincin kare da masara ake yi, abincin alade da masara ake yi, abincin kaza da masara ake yi. Shin yaya za a yi noman da muke ishe mu Najeriya? Me laifin shugaban kasa? Me bai mana ba? An wayi gari an zo cewa rana ɗaya aka ce ba an ma ɓoye kuɗi gaba ɗaya Najeriya. Sai ka kana da ₦1,000 sai ka ba da ₦500 kafin a baka 500. Akwai sanadi da ya fi wannan? Ba mu yi zanga-zanga ba sai wannan. Saboda haka mu yi addu'a, mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah. Kowa da hanyar cin abincin shi. Amma wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Najeriya muna da wadata. Nan Nijar in ka je zaka sayi mai yanzu, litan mai ya kai 1,500, amma man mu 650 zuwa 700. Kuma abin da ya sa shi shugaban ƙasa ya ce ya yi wannan abin ne saboda a samu kuɗin da za a biya ma'aikata a yi aiki wa jama'a. Kuma alhamdulillah jama'a suna ganin abubuwan da ake iya gurgudu. To amma in za mu yi zanga-zanga mu sa hankali a ciki, kar mu yarda da mutumin da bai san hawa ba bai san sauka ba ya je ya ɓata mana suna. Ko ba ka ba ne ba? Kuma dukkan masu gidajen wasan jihar Nasarawa babu wanda ya fita ya zanga-zangar nan. Saboda mun yi mitin da area commander, mun yi mitin da DPO, mun yi mitin da sarkin Hausawa, mun yi mitin da duk sarakunan nan. Duk abin da zai bata mana suna mun yi ƙoƙari mun kare shi. Kuma in Allah ya so ya yarda duk wani abin da za a yi wanda zai bata wa gwamnati rai daga na federal har na state, mu ba za mu yarda mu sa kanmu ba. Ba za mu yarda mu sa kanmu ba. Saboda menene? Harkar rayuwa sai da zaman lafiya. Duk wani ci gaba da ya zo ma mutane zaman lafiya yake kawo shi. Saboda haka muna fata Allah ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya, Allah ya ba Karu local government zaman lafiya, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya. Kuma
Magana ta ƙarshe ce mai wani fata za ka ma masoyanka da masoyan kallon damben gargajiya na faɗin duniya gaba ɗaya?
A fata da zan yi ma masoya na wanda suke kishi suke ra'ayin sana'ata, ina musu fatan alheri. Kuma ina fata ma masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su ci gaba da ba mu gudumawa da addu'o'i da kuma ƙoƙari da suke yi don ci gaban wannan wasan. Saboda ita al'adan Hausa fa yanzu iya abin da ta rage kenan dambe. Ba mu da wani abin da ya rage kamar dambe. Kuma ita ne wanda take fitar da Bahaushe kunya a game da harkan wasa. Saboda duk inda mutum ya je aka bata mishi rai ya zo yamma ya zo ya kalli damben nan daɗi zai ji. Saboda haka muna fatan alheri, muna fatan kuma Allah ya ba Najeriya zaman lafiya. Duk wanda kuma suka shirya wannan zanga-zanga don a samu rashin zama lafiya a Najeriya, Allah ka tarwasa lamarin su. In masu ganewa ne Allah ka gane da su. Saboda babu alheri cikin shi kuma ba ma fatan a yi shi. Mun gode.
To mun gode cewa mai Idris Godiya mai gidan damben Marbanya inda ya gabatar da damben da za a gabatar a wannan gidan nashi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu rai lafiya. Mun gode cewa mai.